Kwanakin baya yawanci malamai sukan kushe waɗansu abubuwan da suke faruwa, musamman bayan Allah da suke tafiya Saudiyya. Za ka ga ana yawan magana saboda akwai lokacin ma da aka sako mutane sosai a gaba. Kamar an haramta ko kuma ana nuna cewa yin hoto ko bidiyo a Saudiya kamar haramun ne, bai kamata mutum ya yi ba. Ina so in ji daga gare ka, yaya kake kallon wannan abin? Haramun ne saboda mutum ya je Saudiya ya yi hoto ya yi posting, ko ya kamata ya yi ko ya kamata ya bari?
To, Hadiza, duk da Allah ya miki baiwan yawan tambayoyi, kuma a ciki akwai tambayoyi masu haɗari. Shi abin da yake haram haramun ne, kuma abin da yake halal halal ne. Amma fitratan lahi allati fatara nasa alaiha, kowane ƙasa da kwai tsarinsu. A nassin hadisi hoto kaɗa'an nau'in hoto haramun. To amma saddu zari'a, tunda zamani ya zo akwai abubuwan da ba hoto ba ne amma sun fi hoto, kaman kyamara da ake bidiyo yanzu, kaman waya da sauransu. Duk wanda zai halasta bidiyo, a ɗauki bidiyo, to dole ya haƙuri kuma ya halasta hoto, domin babu bambanci tsakanin hoto da bidiyo. Hasali ma wannan hoto ne za a iya ijiye shi, shi ko bidiyo ijiyarsa ma ta fi na hoto. To ni gaskiya a hukumance ban karanta ba kuma ban gani inda hukumar Saudiya, Mamlakatul Arabiyyah Saudiya, ta haramta yin hoto ko bidiyo ba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A ‘yan uwa musulmi, game da kuka saurari tambayan da aka yi Malam Alƙali Zaria da kuma amsar da ya ba da. To har ga Allah ni ba na zauna ba ne don in masa raddi ba. Illa iyaka nasiha ce da kuma wato ainihin tini da za a yi masa. Wato ita wannan baiwa Allah tambaya da ta yi ma ba tana tambayar ka matsayin hukumar Saudiya ba ne, a'a, haramcinsa a addinin musulunci take tambaya. Kuma alhamdulillah ka ba ta amsa cewa qata'an bisa nassin hadisi hoto haramun ne. A lokacin jikinta ya sanyi, domin tana ɗaya daga cikin wanda suka yarda da ku da kake ɗan barkwanci da sauransu, sun fi jin nutsuwa da fatawarku, saboda suna sa rai za ku sassauta musu ko ku faɗa musu abin da suke so. To da ka gaya mata wannan a matsayinta na mai yin hoto ko da sauran al'umma, ka ga da ba ƙaramin aiki kai wa sunnar Manzon Allah ba, da ba ƙaramin ɓarna ce ka toshe ba. To ina sai ka samu zamiya, sai ka ce amma kuma bidiyo da hoto duk abu ɗaya ne, kai gwara ma hoton ka nuna domin bidiyo ya fi kamar narkon azaba. To a wannan lokacin sai ta ɗan ji daɗi har murmushi ta yi. Ka ce kai a doka baka ga inda hukumar Saudiya ta yi sanar cewa hoto ko bidiyo haramun ba, ta ƙara jin farin ciki. Ya kamata malam ka gane. Wato shi wannan matsala ta hoton, in mutum yana yi kada ka yi ƙoƙarin halatta wa wasu a ɓata gabaki ɗaya. Gashi ba mu da buƙatar mu tsaya mu ta jawo hadisai da maganganu cikin su Adabuz Zifaf ko hadisai cikin Bukhari da sauransu. Ka ce hoto haramun ne kafa. To amma sai ka amfani da wata kalma wai saddul zari'a. Saddul zari'a a bayanin da kai malam sai na ga kaman ko baka fahimci saddul zari'a ba. Ai saddul zari'a shine wato abin da wato halattacce ne abin, amma wato yawan ta'ammali da wannan abin zai iya kai mutum zuwa ga haramun. To don haka sai wasu su ce wannan abin su haramta abin gabaki ɗaya, wanda asalinsa kuma me yana halatta abin. Yanzu kamar misali a cikin fiqhus sunna ai an kawo almawadi'u allati yanziru ilaiha, kamar wajajen da ya halatta kalla a jikin macen da zaka aura. Malamai an kawo maganganu, wata za ta yi shigar da bai halatta kowa ya ganta ba sai muharraminta ba, to kai kuma a irin wannan lokacin ake so a ganta. Su Ibn Hazm da sauransu duka sun yi bayani akan wasu kaga diga-diganta da sauran wajaje dai inda ya kamata a ce ka gani, ka ga yanayin jikinta komai da komai.
To a irin wannan halin na halaccin ka ganta ɗin, to dan wasu kuma sai su ce a'a, gaba ɗaya bai ma halatta ka ganta ba. To kaga sun yi saddal zari'a. Asali ganin yana halatta ka ganta babu hijabi. To amma saboda ɓarnan da yake kaiwa zuwa ga haramun a wuce gona da iri, to sai su kuma kawai su ce wannan abin haramun ne. Wannan ƙa'ida ce ta malaman usulul fiqh, ƙa'ida ce fiqhiyya malam. To saboda wannan abin yana kaiwa zuwa ga haramun, sai su ce to wannan abu sai su haramta, to sun yi saddal zari'a. Amma malam, ai da ka kawo saddal zari'a a nan wajejen malam, ka baka fahimci abin ba. To don haka shubhar da ake sa mutane a ce wai ka ga mutum yana bidiyo amma yana cewa hoto haramun ne, wallahi daga bakin malamai suka ji wannan shubhar. To abin da ya kamata ku gane, daga cikin sharrin da kuka jefa wa jahilan musulmi, sai ga mutum ya yi screenshot ɗin bidiyon ka sai ya turo ma, to ai gashi nan kai ma ya zama mutum. Yanzu dan Allah musulmi da wanda ya hoto ya sa kan DP ko kawai ya posting, da wanda ya zo yake karantar da addini a bidiyo, yanzu manufarsu ɗaya ce? Dan Allah, in mun yi taslimul jadali cewa da bidiyo da hoto duk abu ɗaya ne, to duka haramun ne. Ai alal aƙalli ka bar guda ɗaya, ko ɗaya ne ka bari don girmama manzon Allah. To amma duka biyun, kana yin hoto kana yin bidiyon, kuma ka ce kana da duka haramun ne. Mu kuma mun ce ba za mu yi hoton ba, muna yin bidiyo. Ai ko ba komai mun darajta manzon Allah da muka bar wancan ɗin da wadih shi ake cewa hoto, tunda kun sa bidiyon mun yadda. To amma akwai ka'ida ta malaman usulul fiqh: ad-darurat tubihu al-mahdhurat. Ad-daruratu tahta hadhihi al-qa'ida, ad-daruratu tuqaddara bi qadariha. Gwargwadon kaddar, wato lalura ana kallanta. Al'ummar yanzu dan ka zo kai voice ko audio ake cewa ba lalle ne ma su tsaya su saurara, amma aga bidiyon ka ne, to yanzu za ka kira attention nasu ne, za su tsaya su saurare ka. Kaga mas'ala ce ta isa da sako. Yanzu mutum zai zo ya zauna yana bidiyo ne yana cin abinci, ba wani sako yake isarwa ba. Me bambancin sa da hoto? Duk ɗaya ne. Amma saƙon da kake isarwa shi ya kamata mu kalla, ba wai ka zo ka halatta wa kanka hoto ba. Mu wannan ita ce manufar yin bidiyo. Kai kuma meye manufar yin hoto da kake? Wani saƙo kake isarwa wajen yin hoto? Hoton da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa aka cire a ɗakin Aisha ba mai inuwa ba ne. Kuma kai yanzu a tunaninka idan suna da kamara, yaushe za su tsaya suna yin zane? Ci gaba ne yanzu. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallama irin giyoyi da aka haramta, ba sunansu na wancan lokacin shine sunansu a yau ba. Domin al'ibratu bil ma'ani la bil musammayat. Yanzu ba wani sai zai ce ma shi ma bai ga inda aka haramta Gulder ba ko Star, kuma haka ne. Amma ka ce kai ba ga inda hukumar Saudiya ba. To yanzu wa'annan malaman ai su ne malaman fatawa ɗin. In ka kalli Dr. Salih Fawzan, me ya ce? Yace masu ɗora hoto kan DP ko si posting, mutum wai a nufin sa kawai da ka gan shi ko nan shi ka mallaka da ka sa a WhatsApp kawai za ga hoton shi akai, in pejin sa ne kawai za ga hoton sa akai, ka san shi ne, ba ma sai ka tsaya tambayar waye ba ko sauransu. Wannan ya ce ba dalili ba ne, baya halatta. Sunna in za mu yi ta, mu yi ta da gaske al'umma. Hoto haramun ne. In mutum ya yi, mun yanke masa hanzari. Duk da mun yi hoton nan, mun ɗauki irin wannan tawilin da sauran maganganu wanda shubha ce, ma anzalallahu biha min sultan. Da haka nassi ƙauli sarihi kamar yadda kai ma ka faɗa, hoto haramun ne, mu ji tsoron Allah. Bidiyo ɗin shi ma mu bar shi a hoton, amma mu muna yi ne don isar da wannan saƙon. Ko za ga mu ko za mu kwanta bacci mu ce gashi yanzu muna bidiyo za mu kwanta bacci. Sannan ka kalli kuma a wajen Saudiya da ake ko umara, wajen ibada ne. Kamar yadda in kana sallah asuba ba za ka ɗau bidiyo kana yi ba kai posting ka ce gashi ina sallah asuba ko ina sallah azhar ko ina magariba ba. To haka wancan shi ya fi cancanta da ka kiyaye. Domin aiki baya karɓuwa sai an samu abu guda biyu: al-ikhlasu wal mutaba'a lil rasul sallallahu alaihi wasallam. Yi dan Allah din babu riya, da kuma wato ainihin koyi da manzon Allah. Duka manzon Allah bai wa'annan abubuwan ba. Ka dinga yin kyauta da dama hagu bata sani ba, mu sa ikhlasi a cikin ibada. Amma an maida abun fashion yayi, ni ma yau gani a umara, gani a hajji, abun ba gardin ibada, kawai an maida abun entertainment. Allah ka sa mu dace. Amma wallahi in mun yi tufka ga wanda suke warware mana. Da haka malam ka ji tsoron Allah, dama kamar da ni roki Allah ya bani ikon yin amfani da kalmomi masu taushi yadda insha Allah za ka gyara kuskurenka.